Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 122, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya amfani da kariyarsa ta ƙarshe. Wannan fasaha, kada dai a manta, Abdin zai iya amfani da ita ko da bai ƙona izzarsa ba. To amma magana ita ce, ba zai iya amfani da ita ba kuma a lokaci guda ya amfani da domain ɗinsa. Saboda haka dai, idan dai yana amfani da domain kamar yadda a yanzu yake amfani da domain ɗin, to tabbas yana buƙata ya ƙona izzarsa kafin ya iya shigar da izzar tasa cikin tsarin ruhin abokin gabansa ya kuma tarwatsa izzarsa. Iyakacin ƙarfin abokin gabar, iyakacin raunin da zai masa, ko kuma a ce iyakacin rashin raunin da zai masa. Ma'abota izza manya, ko da Abdin ya samu ya shiga cikin tsarin ruhinsu ya kuma tura izza mai yawa ya tarwatsa ta, raunin da yake musu ba shi da yawa sosai. Idan da za a iya tunawa a baya, Abdin ya amfani da izza wacce yawanta bai taka kara ya karya ba, amma a cikin tsarin ruhin Laruri sai da ya mata kaca-kaca ta ma kasa miƙewa ko kuma ta yi amfani da fasaha. Haka nan kuma a lokaci na gaba ya yi amfani da wannan fasaha a cikin tsarin ruhin Deba, Deba kusan ma sama da guda uku a lokacin da Munik ta turo masa su. Dukkanin cikinsu babu wanda ya samu ya iya motsawa bayan da izzar Abdin ta shiga cikin tsarin ruhinsu. Amma a halin yanzu Archbishop Sani Mai Addini ya karkaɗe jikinsa kamar ma babu abin da ya faru. Rabin daƙiƙa shi kaɗai ne abin da yake buƙata kafin ya dawo da izzarsa. To amma kuma a faɗa wanda ya kai wannan mataki na manyan ma'abota izza, rabin daƙiƙa ya isa a aika ka lahira. Tuntuni Abdin yana amfani da domain, saboda haka ya riga ya auna komai ya kuma saita komai a daidai lokacin da izzarsa za ta shiga cikin tsarin ruhin shehun. A daidai lokacin waɗancan masu na itace masu ɗauke da mugun dafi da kuma izza shekara 21,000 za su shiga cikin jikin shehun. Abdin ya riga ya sani ko ma menene, ko ma wace irin fasaha ce, tabbas tana buƙatar izza. Izza ita ce ta sa a baya da ya tura wancan masu ba su iya taɓa jikin shehun ba, duk kuwa da ƙarfinsu da kuma dafin da suke ɗauke da shi. A halin yanzu kuma rashin izza shi ne zai ba wa wannan masu dama su shiga jikin shehun, kuma haka aka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan masu suka binne kansu a cikin jikin Archbishop Sani Mai Addini. Abdin bai yi wasa da damarsa ba, a cikin wannan rabin daƙiƙa ya tarwatsa dukkanin wannan itace suka fashe a cikin jikin shehun suka kuma cika jikinsa da guba. Shugaba XM9993 da sauran mutanen da suke wajen suka ɗaga hannu cikin tararrabi, ba su taɓa tunanin za a kai wani mataki wanda wani mahaluƙi zai iya yi wa shugabansu wannan abun ba, har ma a ce akwai wani wanda ya isa ya iya taɓa rigar shehu. Sai dai kuma a dukkanin wannan abubuwa da suke faruwa, a yayin da XM9993 da sauran 'yan uwansa suke nema su ruga wajen shugabansu suka yi masa agaji, a lokacin sai suka kula cewa ko kaɗan fuskar XM9999, wato dai shugabansu, shugaban duk wani permanent looper kuma shugaban makarantar temporary loopers, yana tsaye ƙiƙam, ko kaɗan bai motsa ba. Hasali ma akwai ɗan alamu na murmushi a kan fuskarsa, ko kaɗan bai damu da abubuwan da suke faruwa ba. Suka juya suka ƙara kallonsa, suka sosa idanunsu wai shin ma su tabbatar wai da gaske ne murmushi yake yi, shugaban nasu yana cikin wannan hali, to ko kuma dai abin da suke gani da idanunsu ba shi ne abin da yake faruwa ba. A take wanda ma daga cikinsu a da ba sa amfani da idanunsu na izza su kalli yaƙin, a yanzu suka juya suka ɗora hannayensu a kan idanunsu suka kuma tabbatar da idanunsu suna amfani da izza.
Amma kuma abin mamaki, abin da dai suke gani shi suke gani, ko kaɗan bai canza ba. To mene ne ya sa ɗan uwan nasu yake dariya? A imani a makarantar Temporary Lupus babu wanda ya kai XM9999 imani. Dukkanin wani aiki na amana na sirri wanda ma shugaba Disani baya so kowa ya sani, XM9999 ake sakawa. Tunda dai suka ga yana murmushi, to tabbas suna ganin cewa akwai wani abu, me zai hana su tambaye shi? Sai dai kuma ma kafin su kai ga tambayarsa, suka ga jikin shugaba Disani wanda ya tarwatse ya zama kore, yake ma neman riɓewa saboda dafi, ya fara taruwa a tsakiya, yana taruwa a tsakiya kuma yana haɗewa da juna, yana ƙara haɗewa da juna a hankali a hankali ya dunƙule ya zama irin tsoka guda ɗaya. Bayan kimanin daƙiƙa 2 tsokar ta yi haske, a take tsokar ta tarwatse, tana tarwatsewa a daidai wajen da ta tarwatse siffar Archbishop Disani ta bayyana, amma kuma a wannan lokaci za ka iya cewa na haske ne kuma ɗan ƙarami ne. Za ma ka iya tunanin irin ɗan gunkin nan ne na wasan yara. Sai dai kuma a daƙiƙa ta gaba jikin Archbishop ɗin ya girma ya koma irin siffarsa ta da, sannan ya juye daga haske ya dawo jikinsa dai na tsoka da jini. Abin mamaki, yana nan dai sanye da ‘yar zulaikarsa da kuma ‘yar hularsa da ya tashi kafiya naci mai ɗauke da bezar fararen aljanu. Ko datti ɗigo ɗaya babu a jikinsa, babu a jikin rigarsa, babu kuma a jikin fatarsa. Hasali ma idan da za ka matsa kusa za ka ga cewa annashuwa shehun ya ƙara, kuma shehun yana ta murmushi ne, ko kaɗan murmushinsa dai daga irin wanda Abdin ya gani tuntuni bai canza ba. Archbishop ɗin ya ɗaga takobin da take hannunsa ya ɗan girgiza ta kafin ya yarfe ta a gefe, ya kuma ɗaga ido ya kalli Abdin cikin annashuwa, kai ka ce Abdin yana ƙayatar da shi. Ka cancanci ka ga siffata ta biyu. Kai ne mutum na farko cikin shekaru ɗaruruwa da ka kawar da siffata ta farko. Ko da Archbishop ɗin ya faɗi haka sai ya daki ƙasa da ƙafafunsa, a take dukkanin siffarsa ta canja. Kamanninsa na ɗan adam ba su canja ba, to amma kuma ya ƙara tsayi da kusan kamu 3, kafaɗarsa ta ƙara faɗi da kusan kamu 2, sannan dukkanin tsokokin jikinsa sun mummurɗe. Abin mamaki, rigar tasa ‘yar zulaika wadda a da za ka iya cewa ta yi masa daidai, wasu ma za su iya rufe ido su ce rigar ta matse shi. To amma a yanzu da jikinsa ya ƙara girma da kusan kamu 3 da kamu 2, ko kaɗan zulaikar ba ta yi alamun za ta yage ba, kawai sai ita ma ta ƙara girma ta shige jikinsa ta yi masa cif-cif, ita ma hula haka ta ɗan ƙara girma. A wannan lokaci saboda tsayin da ya ƙara da girman da ya ƙara, sai ya sunkuyar da kai yake ya kallo Abdin. Za ka iya cewa yana kallon ƙoƙon kansa kuma zai iya ɗora abinci a kai ya ci. Abdin da Minarita da Monique dukkaninsu kawai buɗe baki suka yi. Kai ba ma su kaɗai ba, hatta XM9993 da sauran 'yan uwansa wanda a da suke nema su ƙaraso su kawo wa shugaban nasa agaji, su ma buɗe baki suka yi. XM9999 ne a yanzu kawai fuskarsa bata canza ba. Za ka iya cewa ya riga ya san da wannan sifa ta shugaban nasu, wato dai dukkanin siffar da mutane suke gani siffa ce ta farko. A yanzu kuma ya bayyanar da siffarsa ta biyu. Kuma XM9999 ya riga ya san cewa dukkanin fa abin da yake faruwa har yanzu shugaban nasa bai ɗaga hannu ya yi addu'a ba. Daga lokacin da shugaban nasa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, daga lokacin da hatta wanda suka samar da addini za su sauko ƙasa domin dai su kawo masa agaji. Har yanzu ba ma a kai wannan matakin ba, shugaban nasa bai ma yi amfani da siffarsa ta biyu ba. Balantana ma su ma fara tunanin wai tafiya su kai masa agaji. Kuma ma wai su a suwa da za su ce za su kai wa shugaba Disani agaji. Har akwai wata halitta ko kuma wani bawa da aka taɓa halitta daga cikin bayi Wanda zai yi tunanin shi ya isa ya je ya kai wa Archbishop ɗin taimako. XM9993 ya riga ya san babu, yana da cikakken imani a kan cewa ko da a ce da wannan ɗan tatsitsin saurayi mai suna Abdin da waccan mata mai suna Minorita da kuma ɗayan mai suna Monique za su haɗu, to fa ba za su iya kai shehun nasa ƙasa ba. Hakan ne ma ya sa ko kaɗan bai ji wani abu a ransa ba a lokacin da shehun ya nuna ba zai haɗa kai da wannan mutum mai suna Abdin ba. Wataƙila da shehun nasa ya yarda su haɗa kai da shi ne zai yi mamaki. XM9993 ya juya ya kalli ɗan uwan nasa mai suna XM9999, ganin cewa fuskarsa tana nuna masa alamun cewa dama ya san haka za ta faru, suka yamutse fuska. Shin har sirrika nawa XM9999 yake ɓoye musu? Idan ya san da wannan sirri, me yasa tuntuni bai yi magana ba? A ɗaya ɓangaren, Monique ita ma abin ƙayatar da ita yake. Ta daɗe tana so ta san iyakacin adadin ƙarfin da wannan mutum mai suna Archbishop Tisani yake da shi. Ko kaɗan ba ta taɓa tunanin za ta samu wannan dama ba a yanzu. Ta kalli Abdin kallo mai cike da annashuwa da tunani. Wataƙila barin wannan saurayi mai suna Abdin a raye shi ma yana da nasa amfanin. Domin kuwa dai ba da ban shi Abdin ɗin ba, da yanzu ba ta samu damar ganin wannan fasaha ba. A ɓari guda, tunane-tunane ne da yawa suke gudana a zuciyar Monique. Na farko dai har yanzu tana jin yaƙini cewa ba sifa ta biyu ba, idan ma akwai sifa ta uku, za ta iya yin nasara a kan Archbishop Tijani, ba don komai ba, ba wai don ta fi shi ƙarfin izza ba, ko kuma don ta fi shi ƙarfin fasahohi, ko ma don ta fi shi ƙarfin sarrafa izza. Kawai saboda fasaharta ta lokaci. Tana daga cikin wanda za su iya dafa Alƙur'ani a kan cewa kowace fasaha a gaban fasahar lokaci lami ce. Kuma tabbas a yayin da za ta fuskanci wannan Archbishop ɗin za ta tabbatar masa da haka. To amma abin da yake ƙara ƙayatar da ita shi ne wannan saurayi mai suna Abdin. Daga dukkan abubuwan da suke faruwa, tana ganin cewa saurayin yana ƙara shallake tunaninta. Har a ce ya takura wa Archbishop Tijani, ya tarwatsa jikinsa na farko, ya kuma tabbatar da cewa ya yi amfani da jikinsa na biyu. Hakan fa ba ƙaramar izza yake buƙata ba. Kuma ma wai wace fasaha ce waccan wadda saurayin ya yi amfani da ita, wadda ya hana Archbishop ɗin amfani da izza na tsawon rabin daƙiƙa? Ba ita kaɗai ba, kusan dukkanin wanda suke wajen suna yi wa kansu wannan tambaya. Shin wace fasaha ce? Sun gani sun kuma lura kuma suna da yaƙinin cewa shehun ya kasa sarrafa izza tsawon rabin daƙiƙa. Ba da ban hakan ba, da Abdin ba zai samu damar tarwatsa jikinsa ba, domin kuwa dai masun da ya samar ba su da ƙarfin da za ma su iya taɓa jikin shehun. To amma wannan ɗan rabin daƙiƙa da ya samu, wanda ya amfani da wata fasaha da ya hana Archbishop ɗin amfani da izzarsa, shi ne abin da ya ba shi dama. Sun ga lokacin da Archbishop ɗin ya amfani da fasahar ruhi ya hana Abdin ɗin amfani da izza har tsawon daƙiƙa 1.5. To amma wannan bai ba su mamaki ba. Sun riga sun san cewa shehun yana amfani da izza, yana iya sarrafa izza a mataki na uku. Dukkanin wanda ya kai wannan mataki to yana samun ƙololuwar fasaharsa ta sarrafa izza. Daɗin daɗawa sun san cewa shehun yana iya sarrafa ruhi kuma gaskiyarsa kenan. Bayan da ya kai matakin Divinasanti ya samu gaskiya wadda take ba shi dama ya sarrafa ruhi kai tsaye, sannan kuma yana iya sarrafa ruhi ta hanyar dukkanin wani abu da ya riƙe, musamman ma takobinsa. Hayaƙin kuma da takobin take fitarwa shi ma wannan alamu ne na gaskiyarsa. Saboda haka dai ba za su yi mamaki ba wai don an ce shehun ya iya tsayarwa da ya iya hana Abdin amfani da izza har tsawon daƙiƙa 1.5. To amma dole za su yi mamaki idan Abdin ya iya yin hakan a kan shehun. Hakan fa yana nufin Da a ce Abdin ya yi amfani da fasaha iri ɗaya sak a kan wani mutum wanda bai kai shehun ƙarfin izza ba, da hakan yake nufin Abdin zai iya tsayarwa da wannan mutum izza har tsawon daƙiƙa ɗaya, wataƙila ma daƙiƙa ɗaya da rabi. Ba tare da ta sani ba, sai kawai ta ɗan ji wani firgici kaɗan yana nema ya bayyana a cikin ranta. Tuntuni dai Minorita tana yi wa Abdin kallon kawai wani ɗan ƙaramin kiyashi ne wanda nan da nan za ta kashe shi ta mallaki jininsa. To amma wannan fasaha guda ɗaya da ya amfani da ita ta ja hankalinta, wadda kuma take ganin idan tana so ta ga bayansa to fa dole ba za ta yi masa wasa ba. Tana buƙatar lokaci ɗaya ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta na lokaci ta kuma ga bayansa kafin ma ta ba shi damar yin amfani da waccan fasaha. A nata ɓangaren, ita ma Monique ta cika da mamaki, domin dai tabbas wannan ne lokaci na farko da za ta iya tunawa wanda ta ga Abdin ido da ido ya yi amfani da wannan fasahar. E, tabbas abin bai ba ta mamaki ba kamar yadda ya ba wa Minorita da sauran wanda suke wajen. Ba don komai ba saboda takan samu bayanai daga jikin mutum-mutuminta ko da kuwa a ce sun mutu. Kuma tabbas daga cikin mutum-mutumin Deba da ta tura Abdin, Abdin ya yi amfani da shigen irin wannan fasaha. Abin da har yanzu ba ta gane ba shi ne, shin Abdin yana iya sarrafa izza ne a mataki na uku? To amma kuma da yana iya yin hakan, da tuni ya samu gaskiya. Tunda bai samu gaskiya ba, hakan yake nufin baya iya sarrafa izza a mataki na uku. Wataƙila yana iya sarrafa izzan ne kawai a mataki na biyu, to amma kuma ya samu wata fasaha irin wanda babu mai ita. Wata fasaha mai ƙarfin gaske wadda za ta ba shi dama ya tsaya a gaban manyan ma'abota izza wanda suke sarrafa izza a mataki na uku. Hakan za ka iya cewa wani abu ne wanda bai taɓa faruwa ba, amma kuma abu ne wanda ba lallai ya ba wa wannan manyan ma'abota izza mamaki ba. Dukkanin wanda ya kai matakinsu, za ka iya cewa ya fahimci cewa ita fa izza wani sinadari ne wanda yake taimakawa fasaha. Amma a zahiri ita fasaha ita ce za ta nuna nasararka ko kuma akasin haka. Mutum zai iya samun fasahar da za ta ɗaukaka matakinsa ta kuma ba shi dama ya tsaya a gaban wanda ya fi shi ƙarfin izza. Idan a ce Abdin yana da sa'a, ya kuma samu fasaha ta sarrafa izza mai girman gaske a lokacin da ya ƙware a sarrafa izza mataki na biyu, tabbas hakan ba abin mamaki ba ne, don wannan fasaha ta ba shi damar tsayawa a gaban mutane wanda suke sarrafa izza a mataki na uku. Kuma dai mene ne haƙiƙanin abin da yake faruwa? Dukkanin wannan mata biyu suna ƙara jaddadawa kansu cewa fa a lokaci na gaba da za su haɗu da wannan mutum mai suna Abdin, ba za su shigo masa da wasa ba, za kuma su yi amfani ne da dukkan ƙarfinsu kai tsaye su kai shi ƙasa. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa ba ma su kaɗai ba, shi kansa Archbishop da Sani ya fuskanci haka, ya kuma fuskanci cewa fa ɗan hakin da ka rena shi ne yake tsone maka ido. Wannan takobi da take hannunsa ita ma girma ta ƙara. Maimakon a da da za ka yi wahalar bambance ta da wuƙa, a halin yanzu takobin ta ƙara girma da zira'i ɗaya. Tabbas duk wanda zai ganta a yanzu zai ce takobi ce, duk kuwa da cewa ba wani girma ta ƙara ba kuma ba za a iya kiranta da doguwar takobi ba. Amma dai komai hassadan mutum ya san cewa takobi ce ba wuƙa ba. Ba ma hakan kaɗai ba, a lokaci na gaba wata takobin irinta ta bayyana a hannunsa na dama, ya zamana cewa yana da takubba guda biyu kenan yanzu a hannunsa. Abdin ya ja da baya ba ma tare da ya sani ba. Akwai wani abu da yake ji a cikin jikinsa tun daga lokacin da Archbishop ɗin ya yi amfani da wannan sifa tasa ta biyu. Wataƙila mutanen da suke kewaye ba su san halin da yake ciki ba, amma wancan harin da ya yi amfani da shi na fasahar Nuhu ya samu ya ɗan tsayar da izzar Archbishop da Sani, ya ƙona masa izza har shekaru 2,700. Maimakon a da da yake matakin lardin Deba shekaru 21,000 da ɗoriya, a yanzu izzarsa ta sauko shekaru 19,000 da ɗan kaɗan. Hakan yake nufin ƙarfin izzarsa da ikonsa Ya ragu, wanda kuma hakan zai dawo da shi kan matakin asalin Deba. Tabbas ƙwarin gwiwar da yake ji a da zai ragu. Babban abin da yake ƙara jan hankalinsa shi ne yana ji a jikinsa kamar ba wannan ce sifa ta ƙarshe ba. Wato dai idan da ma zai ƙara amfani da fasahar Nuhu ya tarwatsa izzar wannan mutum, ya kuma ƙara amfani da masu da domain ɗinsa ya kashe shi, to fa mutumin ba wani abun wahala ba ne a wajensa ya samar da sifa ta uku. Wannan shi ne abin da ya sa Abdin a cikin tararrabi. Yana ji a ransa yana fa buƙatar wata dabara, domin har yanzu da mutum ɗaya kaɗai yake faɗa, bayan shi akwai Minorita, bayan shi akwai Munich, sannan kuma ga wancan mutumin wanda yake jin alamun gaskiya a jikinsa XM9999, wanda kuma Abdin yana ji a kowane lokaci shugaban nasa yake buƙatar agaji zai shigo ya kuma taimake shi. Tabbas idan aka ci gaba da faɗan a haka, Abdin baya ganin alamun nasara. Me ya kamata ya yi?